Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Arewacin Najeriya na cike makil da ƙananan yara masu shekaru tsakanin 15 zuwa 14 da ake kira almajirai ko kuma 'yan makarantar allo da masu ƙididdigar zamani ke kira yaran da ba su zuwa makaranta. Almajirai dai yara ne da ke shigowa tare da malamansu a cikin manyan garuruwa da birane na arewacin Najeriya da niyyar biɗar ilimin addini. Sukan raba rayuwarsu tsakanin karatu da hadar Ƙur'ani da kuma ƙoƙarin ciyar da kansu ta hanyar aikace-aikace ko barace-barace, inda har wasu na kiransu da sunan almajirai ko kuma su ce musu mabarata. Yau shirin Ranar Wanka zai ƙoƙarin ya diba wannan matsala, ya dibi asalin almajirci tare da ƙoƙarin gano bambanci da ke tsakanin almajiran jiya da kuma almajiran yau, da kuma wasu matsaloli da suka shafi almajirci a arewacin Najeriya.
Ranar Wanka, Ranar Wanka, Ranar Wanka, Ranar Wanka, Ranar Wanka, Ranar Wanka.
Ranar Wanka, Ranar Wanka, Ranar Wanka,
Jama'a masu kallonmu da mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku wani sati. To, Ranar Wanka dai, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ya kasance ke ƙoƙarin tattauna al'amura ko kuma abubuwa da suka shahi ci gaban arewacin Najeriya ko akasin haka. Akwai wata matsala wadda ya kasance ta daɗe tun ma za a ce ƙila tun farkon kafuwar arewacin Najeriya da Najeriya. Wannan magana, wannan matsala kuma ta ƙi ci ta ƙi canyewa, kullum ana magana a kanta. Har ma ya kai yanzu wannan matsala ta kai ga an fara samun ma bambancin ra'ayi tsakanin duk da gwamnonin arewacin Najeriya, inda wasu ma suka ce gaba ɗaya su sun soke wannan al'amari da kuma yadda ake tayar da shi a arewacin Najeriya. Yau za mu tattauna ne akan matsalar almajirci da kuma ci gaban arewacin Najeriya. Domin tattauna wannan matsala, yau mun gayyato wani ƙwararre ta wannan gehe. Yau masu kallonmu, muna tare da bakuncin Dr. Umar Altine Aliyu Dandin Mahi, wanda ya kasance wato sakataren zartarwa ne na hukumar Larabci da kuma koyon addini ta jihar Sokoto. Dokta, muna maka barka da zuwa a cikin shirin don Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba ya. To, masha Allah, ka ji kamar na faɗi. Yau muna son mu tattauna ne akan harkar almajirci. Idan ni ce harkar almajirci, kamar yadda na faɗi, na san da cewa da ni da kai da duk wani ɗan arewa ko da ya tashi ya iske wannan magana, kuma ya iske ana magana akan ta tun wannan lokaci har bisa yanzu, hatta kai ga yanzu ma lokacin da an fara samun kamar rarrabuwar kanu game da yadda ya kamata a yi shi a arewacin Najeriya. Ina ganin kayan mu yi nisa, kai matsayinka na shugaba na hukumar Larabci, koyon Larabci da addini ta jihar Sokoto, kila za ka iya ba misali ko kuma mana bayani shi matsalar gata ma ko kuma kalmar gata almajirci ko kuma almajirai, ya za mu iya fassara ta?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa da jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ita kalma ta almajiri kalma ce ta Larabci wadda aka samu daga ainihin almuhajir, wato wanda ya hijira daga wani gari zuwa wani gari, almuhajir. Shi yasa ake cewa Annabi sallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. Hijira, ya hijira. To, wannan kalmar ce dai hawa yau.
Kuma tun wancan lokacin bancin shi ya hijira daga Makka zuwa Madina, kuma sahabbai suka riƙa hijira daga nan Madina zuwa su garuruwa domin kai ilimi, domin kai addinin musulunci. Haka kuma wani kan hijira daga wani garin sa kuma da ya zo Madina don neman ilimi. Haka abin ya tafi dai har ya kawo gare mu. Misali a nan Najeriya, kusan a ce karni na 11 sannan musulunci ya shigo a Borno. To haka ake ana tafiya da gari zuwa gari, ƙasa zuwa ƙasa domin neman ilimi. To wannan shine asalin kalmar almuhajir, wato wanda ya hijira da gari zuwa gari domin neman ilimi. Yawwa.
To almajirai, ko kuma kana ganin wannan ma'ana yadda take can dori ita ta aka amfani da ita yanzu, koko dai kana ganin akwai bambanci?
Eh, to bambanci yanzu ita kalmar almajiri ga malam Bahaushe yanzu, to zaka iske kusan kamar ce an bata kalmar ga wasu, amma har yanzu ga wasu shi an ce almajiri ba wai mu ɗalibi ƙarami ba, har wanda ke karatun sani, mallami, zaka ji an kace almajiri sai ce almajiri.
Ya, na'am.
Wato mai neman sani dai har yanzu shi bai yarda cewa mallami na ba, ko mai karatu ne shi neman sani yake, shi almajiri.
Haka ne.
Mai neman sani. To amma kuma sai zama waɗansu sun ɗauka an ce almajiri an mai bara. To wannan akwai bambanci tsakanin almahajiri wanda zai neman karatu, almajiri, da kuma mai bara. Kamata a bambanta su. Yawwa, tunda su masu neman karatu sun je neman karatu ne. Kuma asali ba bara ake yi ba gaskiya, sai dai wata matsuwa da wata lalura ta sa bara dan shigo cikin neman karatun, akan an samu a ci abinci kuma a koma a ci gaba. Amma masu bara su almajirai waɗanda ake suka bata tsarin, su sun ɗauki bara sana'a. A tara kuɗi, a tara shanu, a tara komai da taro sisi. In ka je gidan mutum gaskiya tara dukiya. Shi ko almajiri kuma in ma bara ta kama shi barar, to bai wace abin zai ci ba da tara ba.
Sai nan lura ko?
Sai akan lalura don shi karatu. Kaga ya kamata a bambanta su. Ba abu ɗaya ne mai gaskiya, ba abu ɗaya suke ba. Yawwa.
To ka ce da suka taso dore ba a bara.
Yawwa.
Amma yanzu akwai masu bara, kila ma masu bara kai kana ganin ba ma almajirai ba ne.
Yawwa, akwai wannan.
To mi ke faruwa misali idan ka diba?
To abin da ke faruwa hakikatan, asali ita hukuma ita zamun daula ta Shehu Dan Fodiyo misali, ga tarihi da muke da shi cewa ana zuwa karatu ba a bara misali. Ko saboda mi? Saboda ita gwamnati ta yadda cewa karatun nata ne, cewa ɗaliban nan nasu ne, don haka duk abin da ya kamata a tallafa musu za a tallafa musu. Su a cikin tsari, kuma ana ƙarfafa su, ana ba su tsari na ƙa'idojin da za su biya don su riƙa wannan karatu nasu. In kuma akwai tallafin za a ba su, kuma za a ba su tallafi cikin baitul mali, a ƙarfafa su domin su kiyaye ainihin kansu daga ainihin yawon bara. Amma gaskiya inda aka samu matsala daga baya, sai zama daga bature taho sai ya raba karatun. Ya ce ga na boko, shi ko ga na addini, sai ya zama shi kuma ba a damu da shi Na Muhammadiyya.
Ga na boko, ga na Muhammadiyya.
Yawwa, shi na bokon shi an shi dan gata. Don haka shi gwamnati ke kula da shi, na ba shi kuɗi. Shi kuma can gehen na addini sai an kai na Muhammadiyya, sai an kai ta bature. To wannan shi tilasta waɗansu dole sai sun yi bara suka iya rayuwa.
To amma ga tarihi kuma, kamar akwai tarihin da nuna cewa su masu wannan karatu su suka ƙiyarda tura ko kuma gwamnati ta jawo su.
To ai ka san tun da an riga an shigo da wani tsari, kuma tsari ana son mutum ya aje aƙida ta da an ce a tsaya na a tallafa musu, shi na sauƙi bisa ga a ce sun aka yi sai mutum ya aje karatu ne ya dawo ya rungume boko nan. Shi kuma boko lokacin ka ana kyamata ƙwarar gaske.
Kwarai da gaske haka.
A ce sai mutum ya rungumai sannan aka taimaka mai. Shi ne ina ganin shi ne ya zama ainihin matsala ga wannan lokacin. So ina gaya maka cewa shi lokacin da su shugabanninmu na arewacin Najeriya, Sardauna, su kuma sun yi yunkuri su ainihin sawo ainihin makarantun na Qur'ani. Da me shi makarantar Qur'ani ba ta makaranta za a ce ga ta almajiri kawai zalla. A'a, makaranta ce ta Alqur'ani wadda kowane gari akwai ta. Kuma kowane ɗan arewa dai misali zaka iske komai matsayinsa, in Allah ya so, zaka iske yayi wani makaranta ta Alqur'ani.
Inda musulmi
inda musulmi na arewa. To amma abin da ka faruwa sai ya zama su ma zuwa daga wasu garuruwa suka yanzu ne su zauna su kawo wata makaranta wadda dama akwai ta a gari, sai su ƙara makarantar yawa. Su 'yan garin babara su kaka 'yan gida ne dama.
Haka.
Shi kuma almajiri shi ke buƙatar Sai ya ɗan yi dabaru ya samu abinci ya ci, ya zo kuma ya yi karatu. To wannan kenan makarantu ne, makarantu ne alƙur'ani, ba a ce musu makarantu almajirai zalla masu bara. Yawwa, to amma sai zama a lokacin gwamnatin shi Sardauna Ahmadu Bello ya ƙarfafa ƙwarar gaske wannan makarantun ne. Gwamnati tana ba su tallafi, tana ƙarfafa su. Sai zama ya ɗauki matakai sosai. Baran ma ya kusa a ce ma a bashi saboda ana tallafa musu. To amma daga baya babban abin da ya sa baran ma ya yawaita saboda ya tabbata makarantun, ba wai ko tallafawa ba, ba ma yadda cewa suna cikin tsari ba. An ɗauke su ma in ma kace ana lissafin wato ɗalibai ko kuma out of school children, misali ɗaliban da ba su cikin makaranta misali, to hada su ake lissafa.
Kamar yanzu ana cewa akwai kamar
ɗalibai miliyan kaza ko miliyan 10 wanda ba Wanda ke gararan ba.
12 ko 15 ke gararan ba.
To hada su cikin lissafin. Wato duk wanda bai kuma bai makarantar boko wanda ake lissawa shi wannan dan gararan ba na. Kaga wanga abu akwai ciwo gare shi. Wato abin da kamata a yadda cewa su ka su makarantu na, a ɗauke su, an yarda cewa su ka su makarantu ne, kuma karatu ake, ilimi ake nema wurin, a yi musu tsari, a ƙarfafa su domin su ci gaba da aikinsu na karatu.
To kaga ina ganin abin da ya sa idan ka lura, su mutane wasu suna ganin cewa hanyar da suke bi na karatun, kila za ka ganin suna yawo da kwargo da ragga da ƙeya da sauransu, wanda kuma kila babu wani saiti na abubuwan da ake zaton za a samu bayan an yi waɗannan karatu.
To ai abin da ke faruwa kamar ga maka, ai ta gwamnatin ce ta ƙi saitin. Gwamnati kowa nata ne. Duk wani ɗan ƙasa gwamnati ta da shi.
Ya kamata a ce
Ya kamata ita yi mai saiti, ita ba saitin mutum farko. Sanda ta yi saitin sun kama hanya, sun tsaya. Amma ta aje ta yi tabbatun su, kaga kowa sai wanda ya auna garama. Amma ko gobe ko jibi, idan gwamnati ta ce ta yarda cewa waɗanda mutanen ta da cewa sun wata makaranta na, in sun kai miliyan nawa, a da yan makaranta ne, to wannan shi an matakin farko yadda cewa su kansu abin da suke karatu ne kuma yana amfani ga al'umma. To shi zai sa san cewa kenan an damu da su, in an gaba doka za su bi ta.
Na tabbatar da kana labarin cewa jihohi da yawa yanzu batun ga da aka yi sun riga ma sun rufe wannan makarantun ne, sannan kuma sun tuttura duk 'ya'yan da a cikin makarantun ne ga jihohin da suka hito.
Haka.
Kana labarin wannan?
Ina labari.
To me an ra'ayinka?
To wannan ra'ayi ai ba daidai ba ne, kuma bai mai aiki ba ai. Bai aiki ba, sun dai magana kawai sun faɗa don ɗaya su ji bakin su. Amma hakikatan bai aiki ba, ina tabbaci. Sun dai ɗauki wasu ɗalibai sun tura, amma har yanzu ni ko shekan jiya na ta Kaduna, can na an kai tsanani ko ba ka ba? To ko shekan na tsaya Funtuwa misali, na ga almajirai a Funtuwa kuma na inda ke abinci kuma ga bakin titi. Wato an dai magana kawai dai mutum zai magana.
Almajirai ka gani ko masu bara?
Eh, za ka ce masu bara.
Tunda ka ce akwai bambanci tsakanin almajirai masu karatu da masu bara.
Haka ne. To aka san yanzu tun ba aiki an ka tantance ba, ba ka gane me bambancin su. Ai sai aiki an ka tantancewa a gane su wane ka karatu, su ba su karatu. Duk wannan shi a matsalar. Tunda akwai wanda suke son tabbas iya kawai bara kawai suke, ba su ma karatu. Amma gaga to yanzu misali an ce an kori almajirai masu karatu, amma an bar masu bara, kuma irin su masu bara me ake yi?
Me ake?
Ai ba koyi ba. Iya koyi mai karatu, shi mai karatu ana ai mai saiti ma tsaya karatu. Amma shi wanda ke bara in ma haka ne, to wannan gani a Funtuwa misali shekaran jiya na tsaya, sun ka cika wuri, suna jiran a ci abinci a ba su. Kenan ka ba kenan da ba ta aiki ba kenan, tun daga masu bara ba hana su ba, amma an je makarantu masu karatu an wace su, amma su masu bara ga su ba hana su bara ba. To me aka yi kenan?
To amma an ce misali ku jihar Sokoto kun ce ku ba ku yi haka nan. To menene ya sami sha me yasa ku ce ba za ku haka ba?
Eh, to abu ba za mu yi haka nan ba. Mu saboda muna so mu bi doka, mu bi ka'ida. Ai kamar ga maka su ɗan yaran yan ƙasa ne. Kuma doka ta ƙasa, doka ta ainihin hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta shekara 2004 ta haito ƙirƙiri ta faɗi cewa ba da ilimi wannan mataki na bai ɗaya, mataki na sakandare karama da primary da kuma karamar sakandare, ba da ilimi bai ɗaya wannan wajibi ne, free and compulsory ga kowa ɗan Najeriya. To su ɗan Najeriya ba ne?
Yan Najeriya ne.
To haka ashe su a cikin Najeriya kenan, wajibi ne a kula su ma a ba su ilimi kyauta su ma.
Irin ilimin na arabiya
Na addini, shi ma ilimi ne ai. A ilimi ne.
Haka.
Yanzu haka ashe mu ce sama ka ce mu ja Sokoto, tun da dai doka ce ta ƙasa ta Najeriya cewa duk wanda ɗan Najeriya a bashi ilimi wannan matakin na firamare da ƙaramar sakandare kyauta, free and compulsory, wajibi ne ma a ba su ilimi, ba wai magana wai gandawa ba ne.
Babu zaɓi.
Da don haka in duk wanda ya ce haka nan, to ya taka doka shi ko.
To muku mana gwamna ya ƙasar lawyer na ya za ya taka doka.
To amma na san dai kila ba shi ɗaya kun ka taka ba.
Yawa, to.
Kila kuna da wasu dalilai.
Eh, ba dalilai gaskiya. Ai dalilan shine waɗanda makarantun tunda mace taka doka. Waɗanda dalilan shine abu ne wanda haƙƙin al'umma ne. Ai duk abin da bai a ce abin wajibi ne ba. Doka ta ƙasa ta ba dama, kuma mu muna jin haƙƙi na gwamnati ta kula da wannan abubuwa ɗin. Yawa, to shi yasa suka makarantu dole a tsaya a inganta su, a gyara su, da gwamnati ta shigo ciki ta yi tsari ta yadda su bi tsari.
Dokta, na tabbatar da cewa lokacin da ka je inda ka ce ka zo, ka ga yaran ga sun zo sun kewaye ku suna bara da sauransu.
Yawa.
Na tabbatar da har ga Allah baka ji daɗi ba.
Kwarai, ban daɗi ba gaskiya.
To tunda baka ji daɗi ba, kuma ku kun ce za ku ci gaba da harkar karantarsuwa, ku tabbatar cewa kun wani tanadi kun kai domin ku tabbatar da kun canza daga wannan gehe zuwa inda ya dace?
Yawa, ai mu tanadin mu na farko, kamar na gaya maka, gwamnati ta yi accepting, ta yadda cewa waɗanda su makarantu ne, su ma ɗalibai ne masu neman ilimi, kamar yadda ɗan boko ka neman ilimi, su ma neman ilimi suke nema. To yadda musu cewa suna neman ilimi, shi zai sa ko da wani jiha ya taho Sokoto neman ilimi a bashi, tunda a ɓangare guda ko yan jihohi suna tawa da dama, hawa yan wata ƙasa suna tawa na Sokoto, suna karatu kuma ana kula da su.
Ilimin boko ke.
Ilimin boko. To shi ƙasar mu kuma idan ilimin addini mai ta neman ilimin addini, sai a kula da shi, ai mai tsari ta yadda zai abin da muke mu yi cewa shine mu ɗauki matakai ta yadda za a iya neman ilimin nan ba sa ai bara ba. Wannan shine.
To muna so To me a Tsarin muna son mu ji.
Bara muke so akan zuwa mu ba mu son mana. Yawa, shi tsarin nan abu ne mai sauƙi, domin za a wayar da kan masu makarantu su yadda cewa a sa dokoki, a yi tsari ta yadda su ga su uwan yara kafin su tura yaran su za su yadda su ba dan wani abu wanda ke ɗaukar nauyin yaran su, ko mai zama ne kaɗan. Sannan yaran nan a yadda cewa ba za su yi bara ba, su zo a makaranta, mai makaranta shi ma shi yadda, tunda kowace makaranta ka wani faɗa, kowace makaranta wadda almajirai ka sauka, to akwai ɗan gida mai ita. Don haka shi an mai masaukin baki gare su, da shi za a kulla ko yarjejeniya cewa da bakin ɗalibai ne da bakin malamai ne, idan suka zo to ga doka ga ka'ida, ba za a yi bara ba. Amma maimakon bara, to za a hito da hanyoyi ta yadda su kansu uwayen yaran su ba da ɗan wani tallafi na koyar da yaran nan. Sannan wannan makaranta makaranta ce tsohuwa ko ce ta ba sabata ba, tana da tsohon ɗalibai waɗanda sun jima sun yi karatu cikin ta kuma sun zama manyan mutane. Su ma gwamnati ta shigo ta ƙarfafa ta yadda za su iya gowa su ma taimaka makarantar nan, taimaka ɗaliban nan, ko da abincin da suka ci ko 'yan kuɗi ko wani abu taimaka. Sannan abin nan, wato al'umma ga baki ɗaya su ma community na wannan al'umma na wannan yankin, su ma za su so taimaka ma a wannan makaranta. Sannan gwamnati ta haɗa da wasu hukumomi irin da wasu bankuna da wasu ƙungiyoyi masu tallafi su shigo taimaka makarantun ne. Sannan muhimmin abu shine aza su bisa hanyar dogaro kai. Dogaro kai shine wato a samu gonaki a ba su, suna noma suna ci da kansu. Sannan akwai musu sana'o'i na hannu da na ainihin sauran sana'o'i na kasuwanci na yau da kullum, da sake-sake da doke-doke, abubuwa daban-daban dai, domin tsare-tsare ta yadda za mu bi akwai musu kuma su iya su tsaya. Yaro ya zama ya gama karatun Qur'ani, da ko ba ne ko dan gida ne, ko ka ya sauke Qur'ani, ya riga ya sana'a hannu. Kuma already wannan sana'a da ita ake ci da shi a wannan makaranta, ake ta da tayan makaranta. So muna jin wannan tsare-tsare, insha Allah mun yi nisa, muna tattaunawa da su na bai shawa su masu makarantun nan, kuma su ma sun cima suna jiran ɗaya wahala. Masu makarantun nan na almajirai sun ba mu goyon baya, suna jiran ɗaya gwamnati mu haron abin su ba da goyon baya wanda ake wannan abin shawara yake. To kaga muna ganin insha Allah an kai wannan, to an kawo da matsalar bara gare ɗalibai masu karatu. Su ko masu yin bara sana'a, to wannan gwamnati ta ɗauki matakin su kuma maganin su. Amma dai mai karatu dai mu ke magana, mu a matsayin mu na hukuma wanda ke magana karatun Qur'ani da karatun musulunci, to ɗalibi mai karatu dai a ce ga shi na bara, shi muka son mu ga mun karo wannan insha Allah, kuma za mu kwani shi da Allah.
To, ko da yake kaya bayani, amma ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu shine kila gwamnati ta taho da wasu abubuwa, wasu kuma jama'a sun siga sun saba da yadda sun ka saba da al'amuransu, ba su son canji. To ban san hanyoyi da za ku bi domin tabbatar cewa wannan tsari naku ya ci nasara ba.
Hanyoyi kamar na gaya maka, ba abin da hanya ta wata wucewa daga mutum. Mutum abin da bai gane ba gane sai ya gane. Yau na gaya maka shugabannin masu wannan makarantun ne already tuntuni muna tattauna da su, kuma sun ba da haɗin kai, sun ba da goyon baya.
Har ma su jihohi suna bugo mana yawa, suna jiran ɗaya muhara kuma ga tsarin su ma su fara sun ga sha'awa tai. So muna ga tunda muke za mu hulɗa da su masu makarantar nan, kuma fara da manyan su, sai muke mu bi su mataki mataki, tun har matakin district, har matakin ma makaranta kanta, kowace makaranta ya zama muna iya zuwa muna hulɗa da su, su fahimci abin nan. Idan suka fahimci abin, an ce ka wai ka ba ka kai abin nan, ko mutum kama kihi ya ma ka ba shi kihin. To sai muka mu koya musu ta yadda za su iya gane muhimmancin dukan su, su aji bara, su dogara ka kansu. To muna ga in muka yi wannan, to shine in suka sai waye suka fahimci abin, to shikenan ta karewa. Ba wanda ka zuwa ya ce musu bari su bari, sun riga sun gane muhimmancin abin da kansu.
Shi wannan tsari da kuke son ku kawo, idan mutum ya yi shi zai samu ilimi na addini, zai samu kuma sana'a. To shi ko ilimi na boko fa?
Yana nan shi ma da shi ciki. Yawwa, ai mun tsara ta yadda za a samu ilimin da a koyi ilimin addini, a koyi ilimin karantawa da rubutawa da lissafi, sannan a koyi sana'o'i hannu. Mun kai ma VTech, wato abin da shafi vocational technical computer, duk waɗanda abubuwan su ce muka son mu saka cikin karatu. Kuma na ce maka malaman sun yarda da wani shugabannin ƙungiyar su sun yarda da abin da wani tsari.
Masha Allah.
Yawwa.
To ka san duk abubuwan da ake yi, duk da ka tsara su, to akwai 'yan matsalolin da kila kake tunanin za ku iya samu. Me yan matsalolin da kuke nan za ku iya samu ko kuma zai iya tunkara ku ga wannan tsarin?
To matsaloli kan ta yiwu dama in ka fara abu yana sabo, dole ka samu turjiya ga wanda ba su fahimta ba. Yawwa, amma dai insha Allah idan wasu suka fahimta suka fara, misali haka misali, to muna imani da cewa duk wanda bai fahimta ba daga ba zai dawo. Tabbas da abin da ka fara sai ka samu wasu tun samu abu ne suna ga su da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma da yadda Allah, idan muka fara wannan tsarin, muna kallon su, muna nan muna tsari, muna diba makarantun ne waɗanda insha Allah za su zama kaman na gwaji misali, wanda su za su karɓa abin sauri. Ba za mu buɗe abin wa kowa duk mai so ya gwada, amma mun san akwai wasu yanzu ke yanzu su gwada. To sun gwada, to wannan turjiyar za ta kawo insha Allah, tabbata ko wannan.
To menene kiran ka zuwa ga al'umma bisa ga wannan tsari da kusan kawo?
To ni abin da kira na ga wannan ga al'umma, kamar na faɗa wannan abu ne wanda ake ƙasashen duniya, duk inda musulun ƙasashen musulunci da ma wanda ba ko na Larabawa ba, abu na wanda ake yin sa al'umma na shigowa taimaka. To fata na shine al'umma su ba da goyon baya ga wannan, mu kawo wannan matsala ta cewa da ana suka masu karatun addini cewa su Allah ta su almajirai, su masu bara, su Allah, su aka su aka su aka kaza. A wannan abu ne suka ce ga addinin mu. To mu ƙoƙarin mu ba da goyon baya idan muka tawo tsarin nan, a ba da goyon baya a ga cewa tsarin insha Allah yayi nasara. Wanda bai fahimta ba ya tambaya, za a ba shi bayani da Allah, insha Allah.
To zuwa ga su mallaman ko kuma al'umma, na misali kila ka san duk da an kai su akwai wanda ganin abu sabo ne, uwayen yara za su kila wani abu sabo ne, su malaman ma za su ga wani iya sabo ne, ba san sharo za ka ba su ba kayan ku fara.
Eh, to kamar ce ba shakka za a gane sabo, amma mu yanzu din ma akwai makarantun da muka sani yanzu nan jihar Sokoto, wa'anda na allo ne, na almajirai ne, har wasu jihohi almajirai suna tawa kuma ba bara. Mun gano su, muna da su, kuma su za mu sa gaba, kuma su aka gaba yanzu muna hulɗa su, kuma almajirai har ƙauyuka akwai su wa'anda ba san ba a bara, wasu kuma baran sai dai wasu bara, wasu ba sa yi. Amma akwai makarantar da gaba ɗaya ba a bara nan ma jihar Sokoto yanzu haka halin da ake ciki. To kaga abu ne sabo da ba sabo ba, abu da ƙawata a yadda shi ga hili, idan ya to ga hili fa aka yi kuwa ina imani insha Allah ba a samu matsala ba, ko an same ta za mu kawo ita matuƙar dai insha Allah muka dage, ko mu shi ne muke mu dage din mu a matsayin mu na wannan hukuma tamu da kuma shi gwamnan mu da kuma mai harama cikin musulmi da majalisa ta da yarda Allah, to za mu samu haɗin ko mu samu haɗin kansu. Abin da yake ɗaya yanzu a gaba kamar tsari a fara. To mun san insha Allah da wannan haɗin kan wannan ga shugabannin namu, to da Allah za a samu nasara.
Masu kallon sauraron mu, kamar da kuka lura, yau mun tattauna akan matsalar almajirci ga ci gaban arewacin Najeriya, inda muka tattauna tare da Dr. Umar Altine Dindin Mahe, wanda ya kasance kuma babban ko kuma shine shugaba sakataren zartarwa na hukumar koyon Larabci da addinin Musulunci. Dokta, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba mu. Masha Allah. Masu kallon mu, kamar da kuka sani, sunana Altine Basakwace, Ni ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a cibi, wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ƙoƙarin kawo kowane sati.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar